Barkanmu da warhaka. Ina son in yi magana ne yau akan maza masu yaudara. Maza, saboda yanzu maza ba abin da kuka sa a gabanku sai yaudara. Ku yaudari Zainab, ku yaudari Aisha, ku yaudari Maryam. Ku yaudari Janet, ku yaudari Mary, ku yaudari Blessing. Abin da kuka sa a gabanku kenan. Abin da kuma kuke mantawa shine kuna da ƙanne mata, kuna da iyaye mata. Yadda fa kake tunanin kai kana jin kanka kai ɗan iska, ka cika, sai bin mata, ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan. Ana bin wani daga can, wataƙila ma daga cikin abokanka, yana bin mahaifiyarka yana ci, ko kuma yana bin ƙanwarka yana ci. Saboda haka yadda kake tunanin kana yi ma wasu, haka kai ma ana maka. Duk abin da baka so a yi, kar ka yi ma mutum. Ni abun nan yana bala'in damuna. Ka san kana da ƙanne mata, amma sai ka bi ka yaudari yarinya, ka ce mata ina son ki, wallahi auren ki nake son yi, ni fa gaskiya auren ki zan yi, zan aure ki ne wallahi, ai lokaci kawai muke jira. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana tafiya. To tunda auren ta zaka yi, sai ka bari idan kun yi auren sai ku yi komai. Tunda idan dai an yi auren dama sunna ce, ba kunya, sai ku yi komai. Amma daga baya sai ka zo ka ji yana cewa ai ba ta so na. Idan har kina so na, dole ki min abin da nake so. Haba, in muka je hotel ɗin ma minti 2, minti 2 ubanka, ka je ka ɗauki kanwarka ka ci mana in mace kake so ka ci. Idan kana son ka je hotel ne, kana so ka ɗauki mace ka je hotel, ka ɗauki ƙanwarka mana ka je da ita, ko baka da uwa.